Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ban Yi Zato Ba na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Duk abin da ake yi shi Umar, Hajiya ma bata sani ba, dan bata zama a gida, ana can bin bokaye. Shi ko Yunus ya yi tafiyar yawon tazubar ɗinsa, amma sai ya ce wa babbansa aiki aka tura shi Bauchi. Mota biyu aka ciko zuwa gidanta. Dada tana jin dirin motoci ta waje da murna tana faɗin lale maraban da zuwan surka arziki irin albarka mata arziki. Allah ya ci gaba da tsare mana ke cikin amincinsa. Amin Dada, Baffa da ke bayanta ya amsa yayin da mama ta zuba idanu ta gani ko amarya Usman yayi ya gaji da zama da mahaukaciyar can. Amma a bisa mamaki sai ta ga Na'ima ce ta nufo da sassarfa ta rungume ta. Ga yara nan biyu ɗauke a hannun Momi da Hajiya Jidda. Jikinta na rawa ta koma da baya zuwa pad ɗinta. Da gudu ta karasa cikin toilet ta soma zuba zawo a tsaye. Duk ta ɓata jikinta. Ko abin da take ma bata gani ba saboda tsabar ruɗewa da ganin Umma cikin ƙoshin lafiya shine ya haifar mata da birkicewar ciki sai da ta ziyarci toilet. Babba shi ma ya shiga ruɗani, jikinsa na rawa, muryarsa tana sarƙewa, kuma cikin disashewar murya ya ce, "Firdausi." Momi kan bata ji shi ba balle sauran kuma, dan sun yi mishi nisa yanda ba wanda zai jiyo maganarsa. Ɗakin sai ya koma ya ta Safa da Marwa hannayensa goye a baya. Ina cikin da? Sai kuma ya rufe bakinsa yana waige-waige. Cikin hanzari kuma ya ɗauki wayarsa ya soma a kiran namba Abdulhakim. "Ka zo ɗaki na yanzu, ina jiran ka," ya ce da shi tare da zagaye ɗakin cike da fargaba. Sallama Abdulhakim ya sa Babba ya dakata da kai kawon da yake yi. Amsa ya tare da nuna mishi wuri ya zauna. Bayan ya zauna ya dubi babban cikin girmama ya ce, "Ga ni Baffa, lafiya dai ko?" Matsowa babban ya sannan ya zauna a kujerar da ke kallonsa. "Tambayar ka zan yi," ya ce da Abdulhakim. "Ina jin ka Baffa." Waɗanne mata ne da suka dawo tare da ummanku?" Kai tsaye Hakim ya amsa da Hajiya Jidda ce tare da Momi. Ya ɗora da ƙarin bayani, "Hajiya Jidda Hajiyar ummanmu ce, shugabar gidan marayu, ai ka santa ko?" Cike da gamsuwa Babba ya amsa, "Ina santa, to ɗayar kuma fa wace ce ita?" "Momi ce, wato Hajiya Firdausi, ita kuma ƙawar Umma ce, ko in ce aminiyarta ta kud da kud." "Ok, dama tambaya ta akan ta ne. To Babba, Allah ya sa na sani. Shin yar wace gari ce, ko ita ma a gidan marayun take?" "A'a, yar garin Zaria ce, ba ta da haɗi da gidan marayu. Sai dalilin Umma. Domin a dalilin Umma ta maida gidan marayu tamkar gidansu. Domin Umma ta faɗa min wata rana har kwana take yi a gidan, duk saboda shakuwarsu da juna." Jinjina kai Babba ya sannan ya ce, "To a ina suka haɗu?" "A jami'a, lokacin Umma tana shekarar farko, ita kuma tana ta biyu." "Yanzu a ina take da zama?" "Tana zaune a Malali gidan mijinta wanda ya rasu kimanin shekaru 10 da ɗoriya. Ya bar ta da yara uku, dukkansu mata." "Allah sarki, Allah ya ji ƙanshi da rahama. Amin." Sai kuma Babba ya jim na ɗan lokaci sannan ya ce, "Yaran nata 'yan shekaru nawa nawa ne?" "Twins ne yaranta na farko, 'yan shekaru 23 da watanni. Sai gambansu, ita kuma sa'ar mami ce, ita kuma shekarunta 20 da kusan ɗaya." Shiru Babba ya fara kogin tunanin, cikin zancen zuci ke tambayar kansa, shin to ina cikin da ya barta da shi? Ko ta zubar ne kamar yadda ta faɗa masa sanda na ƙi amsar batunta alhalin na san nawa ne? Wani sashi na zuciyarsa ne ya amsa, kai ba za ta aikata sabon Allah ba ta hanyar kisan kai. Wani lokacin wata zuciya kuma ta amsa, to in ba haka ba ina labarin ɗanka ko ɗiyarka? Dan cikin yaranta ba wanda ya kai shekarun da zaka ce naka ne. Waɗannan su ne tambayoyin da yake yi wa kansa cikin zuciyarsa tare da amsa mara madogara. Kallonsa ya sauke bisa Hakim wanda ya zuba tagumi ya kafe shi da idanuwansa masu girma irin na Babba sak. Dan Hakim ya fi kama da Babba sosai akan abbansa, shi yasa babban yake tsananin ji da shi ainun. Samun kansa Babba ya cikin matsanancin jin kunyar yaron. Ta kama shi dan gani yake kamar ya san abin da ya aikata na son rai a shekarun baya, wanda yanzu kimanin shekaru 30 kenan. Da afkuwar ƙaddarar, ko ya ce son zuciya. "Babba, wani abin ta yi maka ne?" Ya tambaye cikin sanyin murya. Girgiza mishi kai yayi.
Baba, to don Allah in ma wani abun taimaka na rashin kyauta, ina nema mata afuwa a kai. Saboda wallahi ina jin ta a raina fiye da tunaninka. Ita ɗin mace ce mai nagarta tare da haƙuri. Ta kula da mu sosai, musamman umman mu. Gashi ita ma abun a tausaya mata ne domin iyayenta duk sun rasu. Dangin babanta kuma sun yi watsi da ita sakamakon matar babanta da ta shiga ta fita ta raba su da ita. Sannan kuma dangin mamanta sun yi mata nisa, suna Sudan. Ba koyaushe take ganin su ba sai lokaci-lokaci. Jin daɗin ta ɗaya, dangin mijinta suna son ta da ƙaunarta sosai. Sun ɗauke mata kewa 'yan uwanta da ta rasa gatansu. Ya ja numfashi yana duban Abba yana mai ci gaba da cewa duk ita ta sanar da ni waɗannan bayanan ranar da ta nemi da in zamo wa yaranta uba mai kula da lamarinsu. Saboda 'yan uwan mijinta wanda suke ɗaki ɗaya duk mata ne. Shi ne kaɗai namiji kuma Allah ya amshi abinsa. Sannan 'yan ubansu sun ja baya da ita saboda ta ƙi aminta da auren ɗaya daga cikinsu. Babba ya ja numfashi cike da tausayinta ya ce, kada ka dami yaro na. Bata yi min komai ba, asali ma ba ita nake nema ba. Mai kama da ita ce. Ya ɓoye mishi gaskiyar lamarin. Ok to babba, zan koma, na ga Umma na ta kira na a waya. Yana magana ne cikin duba wayarsa wacce take silent. A'a, na gode yaro na. To babba, a huta lafiya, amma kada fa ku yi zancen nan da kowa, ka ji yaro na? To babba, ba wanda zai ji insha Allahu. Yauwa my son. Ko da ya shiga falon Umma ya soma gani a tsaye, tana ganin sa zo da sauri ta kama kafaɗinsa tana cewa, ina ka shiga ne Hakim? Ka tayar min da hankali, ina ta kiran wayarka baka ɗauka ba. Sannan an duba ɗakin ka baka ciki. Murmushi ya saki ya rungume ta yana cewa, kai umman mu, duk kin ruɗe dan baki gani ba kamar wani baby. Janye jikinsa ce tare da jan hannunsa zuwa inda aka shimfiɗa katuwar leda a tsakiyar falon. Ta zaunar da shi tana mai cewa, ka fi baby a wurina Hakim. Dariya ya sa yana duban inda mami take zaune ta tura baki sama. Ya ce, har waccan na fi ko Umma? Yana mai nuna mata mami da yatsa. Shiru umman ta masa don ta san neman fada yake yi da mami. Abinci ta zuba mishi ta ɗebo a spoon ta soma bashi, yana amsa yana yi wa mami gwalo. Fuhu ta tayi za ta shige ɗakin ta. Mami ta ce da ita, zo nan kin ji yan mata na, zo ke ma an bakin a baki. Dawowa ce ta zauna tana murmushi. Su Madiya suka sa mata dariya. Sadiya ta ce, kishi ko? Harara ta dalla mata tare da kwantawa a cinyar Momi ta ce, Sa'idinawa kawai, ana ruwa kuna kirgawa. Nan ma dariya aka ƙarasawa har da Hakim. Mama kuwa zawayi sai da ta gama za ta wanke wani ya ƙara dawowa tsu. Haka tai ta fama har abin ya so ba ta tsoro ma. Da ƙyar ta samu ya tsagaita mata, ta yi wanka ta fito, gwiwoyinta duk sun saki saboda zawon da ta yi. Duk ruwan jikinta ya ɗan zazzage. Washe gari aka sha bidirin suna mai ƙayatarwa sosai, Naira ta sha kuka a ranar. Yara suka ji sunan Abba da Baffa, ana kiransu Aisar da Ra'is. Dada kuwa kacokan ta mai da kulawarta akan Umma da yaranta, musamman Mami wadda take sa idanu a kanta da duk wani motsinta gudun kada ta faɗa tarkon Yunus, saboda sosai ta tsorata da lamarin su. Mama kuwa don tsabar bakin ciki da hasada bata tako zuwa ganin yaran ba, wanda yanzu sun shiga sati na uku da haihuwa, amma ko leƙe bata yi ba. Abinda mijinta babba ba shi da labari sam a kai, da ko da tsiya sai ta zo. Zawo dai bata bari ba har yanzu, duk kuwa da ganin likitan da ta yi, sannan ta dangana da zuwa wurin bokanta, amma duk a banza. Domin in dai abin ya motso mata sai ta tsuga shi tana nishi kamar mai naƙuda. Duk ta bi ta rame sai idanu kamar na gurjiya, ba kyan gani, da wani ƙashin wuya kamar a zuba hatsi ya zauna. Amma duk da haka bata yi nadama ba. Tana jin ita fa kawai ko za ta canza wajen wani bokan ne don a gama mata da Umma. Shi kuwa babba bai da masaniyar wannan zawon da take yi. Shi dai da ya ga ramar ta yi yawa sai ya kai ta asibiti aka ba ta magani. Ko da ya ga ta ki dawowa daidai, ya mata nasiha da ta cire damuwar da ta sanya a ranta. Amma ta ce ita ba ta da damuwar komi. Yaranta da su Imranar da Fatima kullum rana Allah ta'ala sai sun zo sun gaida Umma da yaranta, kuma da daddare da su ake shan hira a sashin nasu. Duk faranta da hantar da take mun sun yi buris da ita. Ita kuwa Umma ba abin da ya dame ta, kula take yi da yaranta. Sannan a koda yaushe tana ba.
Ɓata lokacinta wurin yi wa Allah godiya da ya bata lafiya tare da yi ma ƙawarta Firdausa addu'ar gamawa lafiya da kuma nema wa yaranta tsari daga sharrin mahassada tare da ruɗin zamani. Yammaci ne mai daɗin iska tana kaɗawa tare da fesar da ƙamshin ƙasa mai daɗin shaƙa wanda yake alamta ana zabga ruwa a wani yankin. A gefen parking space, wata baranda ta shaƙatawa, mami ce zaune tana latsa laptop ɗinta, da alama assignment take yi. Sanye take cikin yan kanti, riga da siken sun ɗan matse ta, shi yasa ta ɗora abaya mai ɗan kauri a kai. Ta yane kanta da mayafin abayar. Ta nutsu sosai, hankalinta ya tafi akan abin da take yi. Kamar a mafarki ta ji saukar hannun mutum a jikinta. Ko kafin ta yunkura ta ga waye, an shaka mata foda a hanci. Ta buɗe idanunta ta koma lu za ta faɗi, ya tare ta yana dariyar mugunta. Janta ya sa cikin motarsa bayan ya ɓalle bontu ɗin abayar ya jefar da ita gefe. Hannunsa na rawa ya kai hannunsa saman sumar gashin kanta yana shafawa cike da mugunta yana faɗin, "Yau kin gama yawo yarinya, dubinki ta cika. Sai na yi miki fata-fata wallahi, sai na yi miki ɓarna mara gogewa a cikin rayuwarki." Sai kuma ya saki dariya kamar mai almatsutsai yana jijjiga kai. Da sauri ya koma ɓangaren direba ya zauna, yi wa motar ki, ya doshi hanyar fita daga gidan. Yana wani kanne ido. Wanda yake zabgawa Malam Lawali mai gadi, amma shiru, bai da alama zuwa ya buɗe masa gate ɗin. Cikin fusata ya buɗe motar ya fito ya tura ƙofar ɗakin Malam Lawalin. Ya ga wayan ba kowa, ya ja wani uban tsaki ya fito ya buɗe gate ɗin da kansa yana ta zabga mai gadin zagi kamar goyon maguzawa, tare da ayyana rashin mutuncin da zai yi masa gobe in sun haɗu. Ihunta da kururuwarta ya ja hankalinsa ya dakata, ya fito ya toge yana kallon ta. Cikin ransa yana tunanin shin ko ita ma mamansa ta samu nasarar haukata ta ne? Wata takuma da ta yi wa gaban rigarsa shi ya dawo da shi daga tunanin da ya faɗa. Faɗi take tambaɗaɗɗe irin Allah wade wanda ya tsotsi rashin imani a nonon uwarsa. Haihuwar gara ba a yi ba. Fito min da jika ta ɗiya albarka ko in maka tijara yanzun nan. A kubule ya fuske rukon da ta yi masa yana auna mata kallon banza. Ya ce, "Wani zancen iskan me kike yi ne haka dada?" Uwarka ce ke zancen iska, kaji? Dan Allah kaji na gaya maka, wallahi ka fito da ta ko in maka Allah wadai yanzu. Dada, ya ishe ki fa, ki daina tsine min, kada ki sa na lalace. Lalacewa ta nawa kuma, tunda har ka iya satan mutane zaka sayar? A'uzu billahi, ya furta idanuwansa waje. A kanka za ta faɗa uziya, ba a kaina ba, mara tunani kawai. Banza ya mata ya buɗe motarsa zai shiga. Ta fusgo shi yayo baya ba shiri ta sa hannu ta wanke shi da mari. Ya zara idanu yana kallon tana haki ta ce, "Ko za ka rama ni?" Girgiza kai ya tare da cije labbansa ya soma tattare hannun rigarsa ya ɗaga hannu zai naushe ta. Kai kul na ce Yunus. Ya sauke hannun a sanye yana mai sunkuyar da kai. Da ka bar shi ai Umar ya doke ni. Kaga da na yi alfahari cewa jika na ya bani tukuicin haihuwar ubansa da na yi. Dada, ki yi haƙuri don Allah, kin san ba hankali ya cika ba. Ni na gamsu ba da cikakken hankali tunda gashi nan ya fesa a 'yar uwarsa abun mutuwa zai fice da ita ya sayar ko ya aikata mata wani mugun abun. Sai kuma ta yi shiru ta ƙara cakume Yunus tana fesa masa bala'i. Wai ni da mene miki ne kike son laƙaba min sharri da yammacin nan? Tana riƙe da shi ta ce, "Umaru, ka umarce sa ya fito min da takwarata daga cikin motarsa tun kafin kira masa masu baƙaƙen kaya wallahi." Hakuri babba ya ta bata sannan ta saka ma Yunus riga. Ta ce da shi to ya gaya mishi abin da ta gaya mishi ya buɗe motar. Tana gama faɗa ta hankaɗa shi ya bugu da motar. Kai, buɗe min bayar motarka dan na jiyo kamshin turare a ciki. Babba, wallahi ba komai a ciki, sharri kawai da take mun. Tas babba ya wanke shi da mari. Cikin fushi ya ture shi gefe yana faɗin, "Mahaifiyar tawa zaka ce sharri take maka don tsaba fitsara irin taka?" Ya buɗe sit ɗin baya da kansa. A razane ya ciyo yana kallon Yunus wanda zufa tuni ta gama wanke masa fuska, ga wani firgici da ya bayyana a ƙwayar idonsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa.